Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe da ma 'yan kallon damben, har ma da masu wato tsofaffi kenan wanda suka shuɗe a wannan harka ta dambe. A wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 22 ga watan tara shekara ta 2023, muna tare da Lagada. Lagada, Lagada.
Ali.
Duk duniyar dambare kowa ya san waye Lagada. Lagada dan damba ne kuma comedians ne. Lagada, barkan ka da shigowa wannan fili.
Yawwa Alhaji Ali, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Duk kowa da kowa, duk wani dan wasa, dan dambe, dan kokawa, dan bal, dan waye, dan takwando. Ina kowa fatan alkhairi.
Duk dai mai motsa jiki.
Kowa ya motsa jiki.
Haka ne. To Lagada, na san dai mun saba fira da kai. Ga ka ka shigo garin Maraban Nyanya. Ka zo ajo ne ko kuma dai ka zo jama ne?
To dai jama'a, ɗayan biyu ne. Tunda na kwan biyu bana gida. Ina Lagos, gidan Aminu Ƙaura Goji. Zan taho gida, muna waya da abokaina haka, abokan arziki dai, arewatawa da sauransu, gurin maɗa da kudawa. To a group ɗina na ga an saka ajan Shamsu na Autan Ɗan Bunza. To kuma layin mu ɗaya. Tun muna yara muka taso. To sai na ga a adarce dai, tunda daga Lagos zuwa Kano sai an biyo ta Abuja. Shi to bari in tsaya ai ajo, insha Allah ni ranar Monday sai in tafi gida in ga iyayena.
To Lagada, za mu fara da cikakken suna. Na san an saba in ana fira a faɗi cikakken suna da garin da ake da kuma shekaru ma gaba ɗaya.
To dai jama'a, ni dai suna Ibrahim Musa Lagada. Shine ake kira na lakabi a dambe Lagada, dogon mola mola.
Haifaffen ina?
An haife ni a Kano State. Excuse, an haife ni a Saudiya. An haife ni a Saudiya, mama na ta haife ni a Saudiya. 2008 na shigo Najeriya. Na zo ina harkar walda haka a wajen wani mai gidana dai, ƙarshe dai ban iya ba, ni na kai wajen shekara ma na kasa koya.
Ita walda ɗin?
Ita waldan na yi duniya na kasa koya waldan nan, sai dai in ƙone in dawo gida. Ban iya ba, na dawo aikin kafinta. Shi ma alƙur'ani har na gama guduma na iya miƙowa. Ban iya wannan aikin ba. Ina yi, ina yi, to kawai na dawo harkar bal. Ita ma harkar bal ɗin ina yi, ina yi, sai na karɓa a cikinta. Zan yanka in yanke mutum biyu tun ina almajiri ma, an kai ni almajiranta, ga allo sai in gudun tafi bal. A je a kawo wani a take ni, gobe sai na koma. Ka san duk abin da ake dukan ka fa, wallahi tallahi ƙara shiga ranka yake yi. Amma ana maka magana da baki, maybe za ka iya dainawa.
Haka ne.
To duka baya gyara. Na dawo ina mu'amala da 'yan dambe, za su zo, in zo in ga 'yan dambe lokacin su horo su waye ma dai. In gansu a ce wannan ai su horo ne su waye. To gashi ni ma na zama horo a 'yan dambe, dan wara uba.
Kai ma ka zama horo.
Na zama horo ma tunda na faɗa ya an ji ni.
To Lagada, mun ji ka faɗi cikakken sunanka na asali. Wai me yasa wasu 'yan damben in aka ce faɗi suna na gaskiya sai ga mutum yana ta kama kame, yana ta zille zille? Me yasa ba a faɗin sunan gaskiya ne?
To ai ka ma taɓa inda yake mun gaigayi yanzu ai. Ai 'yan dambe da kake kallon sa a yanzu, a cikin 'yan damben akwai wanda ba 'yan arziki ba ne ba ai.
To me ya faru?
Abin da ke faruwa harkar dambe, abin da yake ƙara ɓata ta a yanzu, akwai 'ya'yan karuwai a ciki wanda ake haifarsa a bariki. Amma abin a Hausa, amma ba cin mutunci ba ne, ina ɓata mutum da ya haƙuri.
Yawwa to.
Harkar dambe akwai wanda iyayensu ne suka haife su, wasu suna da aiki, aikin yake buge su shigo ciki. Wasu kuma a bariki ake haifar su, su tashi ba uba, uwa kuma ta gudu, ba kuma su da aikin yi. Wasu kuma barayi ne suka aikata laifi a unguwarsu, ba za su iya komawa ba, in suka fito harkar bariki suka ga dambe su shiga. Wasu kuma da iyayen suna zuwa makaranta amma ba sa jin magana, irin mu kenan. To ni da uwata da ubana, amma harkar dambe tana burge ni. Tun ina musu liƙi in ba su kuɗi, in saka 20,000, 30,000 ma, in ba mu ta turo da kaya daga Saudiya, in buɗe in ba su kuɗi, ban wulaƙanta su ba, sai ga na in kaina a cikin harkar nema. Ka gana maka misali na baya kinan ni da uwata da ubana. To abin da ya bata harkar dambe a yanzu, a wanda suka shigo Zaka suna cinan ɗin ciyamomin shugabanninsu ko manyan mutane, suna gaya musu magana sarrai, ko tauna ta ba sa yi. To majority irin wa'annan ba su da charity. Kuma charity begin at home. Idan baka da ita, baka da ita.
Haka ne.
To wani in kuma wancan ya zo ya maka laifi, ya gaggaya maka magana, maybe ma ba shi da uba, a bariki aka haife shi, kawai shigowa ya kwatsam, ba zai samu charity ba, sai dan Allah ne ya gyara kayansa.
Haka ne.
To in ka ga dan dambe yana wani abun, ka tsaya ka duba, kai observing akan waye shi. Maybe ma fa kawai zuwa ya ka gan shi kai tsaye, ka rene shi, sai ya girma ya walle ya baka waje, ko kuma zurwa jahaini ne ya yabe ka a gaban ka, bayan gidan kuma ya gaya maka bakan magana.
Lagada, bara mu ƙara tafiya kan suna a dambe. Me yasa 'yan dambe wasu in aka ce faɗi sunanka na gaskiya, sai ga mutum ya ta zille-zille?
Baka ji na gaya maka wasu ai ba su da iyayen ne ai.
Ko baka da uba ai, ko uwa ai, dole dai akwai an ma raɗa ma suna lokacin da aka haife ka.
To dai gaskiya, ko baka da uba, kana da mutumin arziki wanda yake tsaya maka, ya kamata a ce ka faɗi suna. To ka san akwai munafukai. Sunana Ibrahim, amma sai in ce maka Lawali ko kuma in ce maka Sani. To kaga nawa Allah ƙarya, kuma Allah sai ya saka ma. Kai da ka tambaye shi ma ya gaya ma gaskiya, ɓoye ma, Allah sai ya saka ma. Kuma ya shiga haƙƙin Allah da ya raɗa mai suna, aka raɗa mai suna, Allah ya amsa ake kiran sai ki faɗa. Ka san ba kowa wanda yake da ilimin abu, bai san ma me yayi ba shi na haramun a wajen, to ya aikata haramun gaskiya.
Lagada,
Eh.
an gan ana dambe da kai, bara mu taɓa wannan ɓangaren.
To.
Wani sa'in sai aka ka zurma a guje. Lagada, baka irin tsayawa irin jarumtan nan ne kai?
Wani jarumta? Ni fa awon bai nake fa, gwanjo wani nake siyarwa fa. Kawai aka fashi gotan ya kai tsaye, ba guru ba laya. To kuma ka ce in tsaya wai kwatsam kawai a ta zura mun hannu. Akwai dai yan gado, akwai wanda gada suka yi. Ni kuma ɗan taka haye ne. Kai na so ɗan taka haye ne, ɗan jefe ne ma ni yayi. Dan daga gwanjo na dawo dambe. Dan ko yanzu na koma yana saka shiya ta a gwanjo. Wala hannu bala'i ne, mala Ali.
To su waye yan gado din?
To gurma da ne yan gado mana.
Gurma da yan gado?
Su ne iyayen suka yi jajirtattu ne, su suka tsinci abin suka shiga. Mu kuma yan taka haye ne, wasu kuma rashin aiki ne suka ka shigo. In kai da kyau ka ga da kyau. To su can dama iyayen sun ba su dama.
An ji tun kana Lagos kana ta alfahari cewa za ka duro Maraba, kaga autan na Aisha yana ta buge-buge. Za ka duro Maraba saboda autan na Aisha. Gashi ka shigo Maraba. Sai a ga ran da ka shigo Maraba an taso ka, makaɗa sun taso ka. Ka karɓi sifika ka ce makaɗa makaɗa, me ya faru ne?
Makaɗa makaɗa kenan. Ai mazuga kenan. Makaɗa mazuga kenan ai. Mutum wai sai a kana dambe kana dambe. Wai ka ji mutum ya zo yana gaya maka wai ka shiga, ka shiga ina? An gaya ma ana ai ba a shiga rijiya da baya. Ai sai an shiga, ai an duba gabanta. To yanzu bari ma ƙara gaya ma wani abu. Na je Katsina ai kwanaki. Muna dambe da wani ɗan makware, wani makaho, ashe ba makaho ba ne, shege. Yana gani lena in dambe hankali ke yi. To Allah subhanahu wataala ya haɗa dambe da shi a garin. Wallahi ina dambe da shi, wani ɗan dambe kira, wani ɗan kallo ya kira ni, wai Lagada ga 100. Ce ni na 100 malam, kuma nufin ya fa za a yi fa. Wai to in ba za ka ansa mace to ba ni ba matsala. Wai kuma zan tafi riƙe min wando, na ce menene? Wai zai wani shawara Allah in koma dan banan yana hango min nasara. Na ce na wata nasara ka ban 100, saboda ka ban 100 ka ce in koma? A fasan baki ka ce in koma? Ce in dai koma zan yi in ɗarin ka ba zan ansa ba wallahi. Ina ba ɗarin sa, bayan na tafi ce in goyi ƙara min 1000.
Ya dubu da ɗari kenan.
To kaga da ya miƙo min ɗarin Eh, 1100 kenan. To magana ta ja min 1000 da 100 ya niyyar bani.
To misali Lagada, bara mu ƙara dai, ba mu kauce daga tambayar kan gudunka a damba ba. Lagada, sau da yawa za a ga a dambanka wani sa'in za a ga ka fito kamar za ka cinye mutum. Kana ta barazana. Amma daga an motsa, daga an zuba ma hannu ɗaya, wani sa'in sai ga har tsallake igiya kake.
Burga ce ai, ƙarya ce kawai. Barazana ce. Na maka barazana ba ta kama ka ba. To ni yadda musu. Tunda ai dan ba an ba da doka an ka wuce ka dawo ko? To in na fita da gudu, in na wuce na dawo. In kuma babu dama sai in sa kayana, dama ni na kawo kaina.
Haka ne. To Yanzu misali wannan masu cewa anan ne anan ne din fa?
Kawo da aka yi. A ina? A wan ne ai. A kasuwa ne ai. Kawai ina dan kana kan benci, wai mutum wai ka je wai anan ne anan ne, a ina? Kana saman benci. Wani ma abu yake shege. Wai anan ne anan ne, a ina? Wani ya sa nama da nama da faro a gabansa. Kai dan nan kana ta wahala. Wai amma ka ji mutum yana baka, wai kai zai ba shawara wai ka buge anan ne. A ina? Kai ka sako ka an samu.
Lagada, akwai lokacin da za ku wani damban gasa. Aka ga kaje wajen malamin ka zo da sababbin layoyi. Amma kuma Sai aka ga abin sai a hankali.
Dan damfara kenan. Dan damfara ne.
Waye dan damfara?
Allah ya isa, wani malamin nan, malamin ne, Malam Sani. Allah, dan damfara ne.
Eh, ya kai damfare ka?
Allah ya bani, ya ce in zan yi dambe in cije ta. Tun farko ina cikin tauna na ji an sumar da ni. Da ni da laya kawai ni ana cewa ku ɗaga shi. Na faɗi.
Ya ka to?
Cuta ta yi wallahi Allah.
To ya ga ya cuce ka?
Allah ya saka mun maye. To cewa yi in kuskura baki in saka ta a baki. Turmin farko in tauna ta.
Cewa kuma ya baka garantin cewa
cewa hawan fam na bashi. 1500.
Allah.
Allah wallahi. Kullum ina gaida shi.
To yan dambe suna zuwa wajen sa karɓan
Wa ya sani, ina gani da Qur'ani, kowa kawai dai mis mis yake cewa uku. Sai in ga ya karanta ya juya Qur'anin nan, ashe ƙarya yake, ba malami ba ne ba. Amma dai malami ne to sani bai kai na mai wallahi nan. Ina cikin tauna da ni da laya kawai ana cewa ku ɗaga shi.
To Lagada, da bayan an sumar da kai ka kira shi ka ce to malam ya aka yi laya ka aikin ka bai ba?
Na yayin kira shi.
Ka kira shi ba?
Na damu da shi ma kenan ya dan faran din.
Baka sake koma ba kuma?
Na yi kiliya da shi wata ranar Juma'a na dawo. Ya aiki nan ya yi kyau, na ce ya yi kyau. Ya yi kyau, to ya biji ne ce zaka ji ni ne. Bai san ya ci wani a can ba.
Haka ne. To misali Lagada, idan harkar dambe na san harka ce wacce take ta mazaje, kuma kamar yadda ka faɗa harkar kasuwa kake da, menene ya baka sha'awa ma a damben ka shigo harkar da za a dinga jibgarka?
Na gaya ma tsautsayi ne ya kawo ni, na gaya ma.
Wanda tsautsayi?
Na ƙara gaya ma tsautsayi ne ya kawo ni.
Ai tsautsayi mutane ba su fahimci me kake nufi da tsautsayi.
To Tsautsayin da ya kawo ni harkar dambe shine dai da na shigo taron damali ba magani. To daga baya kuma sai na lissafi ita ai ba a shiryawa ake shigo ta. Sai ka daɗe zaka samu maganin. Daga baya na gano haka.
To ya me sirrin?
To a baya mun yi da kai cewa tsotsayi ne ya kawo ni ko? To wannan kanan sai na gano ai duk wanda ma zai fara dambe sai ya ci uban shi. Dole sai ya sha wahala. Dan duk ɗan tashin da ya ce maka wai yana lokaci yana takawa je an so magani. Ƙarya yake, bai san hanya ba, kai shi akai.
Wai ya labarin zuwanka Kaduna wanda kana shigowa zan ba gida ɗauka da ihu an ɗauka wani shege ne, an ganka da ya ne?
Ai, an gani da jan kaya. A ran ba ashe duka zan ci. Ya ne ai. Na kawo gari wai kawai an yi speaker yake cewa wai
Lokacin Ebola bai san ka ba ko?
Ebola bai san ni ba, Dogon Kyallu bai san ni ba. Wai na kawo gari wai wannan shi ya buge Dogon Kyallu, shi ya buge Ebola. To ka san akwai mutane masu lissafi, kamar ya san zan kai wannan lokacin da za a kalle ni. Sai nake cewa a wai ya buge Ebola ne? Ashe ni na kaɗai na kawo gari nake wasu sun biyo bayana. Wai ashe ni ake cewa na buge Ebola. Ebola kuma iya kan benci ya fusata. Shi ma Dogon Kyallu ya fusata. Makaɗi ɗauko kiɗa na, na je na kai mai hannu, wai kai wai halaka ma dai shege ne ko? Nace ni ma shege ne mana. Bai san so nake na haɗa kuɗin ban ware. Aka fara tafi, na ɗaga hannu raba mai 500, mai 2000. Kawai daga na ɗauki 12,000. Sai na daina ɓana ƙirga kuɗin nan ka an kada kawai na sa kayana.
Allah.
Allah, ana tashi maka ɗi ɗauko kiɗa na, ya suna ka ce kai da baka san sunana ba. To sunana shege. In kira ni ina yin wannan kirari, ina kirari kawai na ce to ina cikin kirari ɗauko kiɗan Ebola. Ebola ya bangaje na faɗi. Sai ya yi speaker nake cewa to ka bari a taka mana, ai ka san kisa uku na ma. Kawai na ga yana cije baki. Da na an kada kawai na fita da gudu. Ai kuma bayan sallar isha na ɗauki jakata.
Sai Kano.
Kawai biyar kana na ce an yanzu ma na je Zaria. Ka ji abin da ya faru a Kaduna.
Baka tsaya kun buga da Lagada da shi Ebolan ba?
A ban buga ba, na buga hanya dai na tafi gida. Na buga dai hanya.
Amma ka haɗa yan canjin ka.
Na haɗa 12.
12,000.
12,000.
Tun a wancan lokacin.
Tun a wancan lokacin ma. 2000 nawa kenan zai kai 2000 ina ko 17 ne ma. Na haɗa sha biyu.
To misali Lagada, kana yawo a harkar dambe. Ka je Lagos, ka je Sokoto, ka je ina ne, ka je ina ne. Me ka fi cin karo da shi a wannan yawace yawace naka wanda shi ne yake yafi burge ka?
To gaskiya dai abin da na fara cin karo da shi magana ne akan ciyamomi.
Waɗanne irin ciyamomi?
Ciyamomin shugabannin gidajen dambe.
Eh, masu gidajen dambe kenan.
To su masu gidajen dambe har ga Allah akwai macuta. Akwai wanda suke zalunta 'yan dambe wanda kuma Allah sai ya saka musu. Ka san Allah yana ara azzalimi dama.
To, Misali Lagada, ka san ba za mu ambaci suna ba. Wani irin hali ake maka wanda kake ganin shine zalunci?
To ni ina tunanin na kai shege. Ashe duk shegantaka ta wani ya kallo na kawai yake yi. Duk garin da na je ni ana haba haba da ni. Kuma a yanzu ban taɓa yawon dambe ba in ba bana ba. Bana ne ya fara yawon dambe. Don ina tunani ba ma a gida ne sallah ba bana. Tun kafin babbar sallah na fito yawon dambe. Sai dai in tura ƙannena abubuwa da babu mu dai haka.
To yanzu na je Birnin Kebbi, na je Lagos, na zo Abuja. Wannan ukun su ne. Na je Katsina. To akwai shamomi da suke yaudara 'yan dambe.
Wace irin yaudara?
Akwai abin da za a ci wa ɗan dambe. Kasa ɗan dambe akwai sare da za a mai abu. Za ka zo ka ci wa ɗan dambe zan ma kaza, to zai iya haƙuri ya zauna. To kuma in lokaci ya yi sai lissafi ya canja, sai ga an zo ba waɗannan ba abin da yake so ba. Idan
Misali kamar a ce masa za a bashi kuɗi ko kuma me?
Yanzu ku da kuke ɗaukar jarida ma ba ku san abin da ke wakana a tsakanin 'yan dambe da ciyamomi ba. Wani ciyaman ɗin fa in ka je gidansa, bayan fa ya ɗau kuɗi ya baka, duk sati wani sai ya ba kuɗi ka sai kayan sawa. To ka ce ɗan dambe za ka ba shi kuɗi 100,000 misali, ya kamata in dai satin ya zagayo a adalce, in baka ba shi duka baka ba shi rabi. Wani kuma zai ce zai siya ma kayan sawa duk sati, ko da ya ganka a cikin sutura so yake ganka fefes. To amma sai yaudara ta shigo ciki, ba kuɗin ba kayan. Idan to baya samu a hannun 'yan kallo, ya zai yi? Kaga dole in mai hankali ne zai tafi bara. Bara gaske ce, taimako ne. Zai je ce a taimaka mai, zai bar gari ya tafi gari kaza. To kuma fa garin da zai can da zai tarar, ai da bacin rai ya zo gidan. To da ke da kiki ne wani wanda aka wa hakan, idan ya zo nan gidan, misali ya baro Lagos ya taho nan garin, ko ya baro Birnin Kebbi ya sauka a nan gidan, to fushin can gidan sai zai juye shi a nan gidan.
Ya
Sai zai huce haushin Yawwa, sai zai huce haushi a wata ƙungiyar.
wani kungiyan.
To ka gan shi a cikin fushi, ko kuma kai baka san shi a haka ba.
To ai Lagada, a jira, ai kuma yan damban ana ganin kan wani sa'in kuna da naku kalar rashin mutunci. Domin kalar rashin mutunci shine wai an ce dan damban aka cika bashi ma daɗi, wai a gida matsala ake samu.
A kenan yan damban ma akwai yan akuyoyi. Ai ban zo wajen ba, ina zuwa. Ai zan zo, ina kai ka wajen ciwon mun yanzu ai. Mutum na ɗauko fushin Birnin Kebbi ya kawo shi Abuja, baka san me aka mai a can ba. To me za ka mai? Duk abin da za ka mai, kuncin yana cikin zuciyar shi. Sai dai in yana da hankali, kyauta wannan ta kori wancan kuncin. Kuma bai san me yake ba, lissafin shi ya ƙwace, fushin can da fushin nan sai haɗa shi a waje ɗaya. Yan kallo ma sai su ga, ah, ai dai baro wancan garin ba haka yake ba, ya kuma da yazo ne yake mana wannan abun. Shi yake kawo ɗan dan baka ga an ce ai da ya bar gari kaza ya bi ƙoƙari. To ƙarya ne, ƙoƙari biyu yake yi kawai, zuciyarka in dai tana yi kawai tana yi. To yan dambe ya kamata mu gyara, shawoyi mu gyara. Na zo gare ku yan dambe, su ma akwai yan akuyoyi yayi.
To me akuyancin da suke?
Akwai wanda suke wa mutane wulakanci. Za ka ɗan dambe an sangarta shi, ɗan kallo yana ba shi kuɗi ko kuma ciyaman yana ba shi kuɗi. A cikin yan dambe yanzu in ciyaman fa ya zo wucewa ya zo ya ce misali kai wane zo mana, to in fa su biyar ne a wajen, a cikin hudun nan wani sai ya ji a jikinsa wani abu za a yi. In dai a adalce ne, kira su ga baki ɗaya. Idan kuɗi za ka bashi, bashi 2,000, su ka basu 500 500. To munafurcin zai kauce ko da magana za a yi. To amma yanayin abubuwan da yake tafiya, damba ta canja. Wanda yake buga damba shi ake kyautawa. To in damban akwai masu hankali wanda an kirawa ne sun fa san lokaci yake yi. Akwai magana da za a gaya mai wanda iya shi ake so a gayawa. Amma wasu wanda ba zai lissafi za su ga cewar ai an zalunce su. To kai ma ka jira lokacin ka zai zo, za a kira ka, shi yana wajen lokacin shi ya wuce, kai kuma kawo wajen.
Masu kallo, Lagada kenan muke ci gaba tattauna da shi kenan a wannan fili namu na mu tattauna. Idan kuka ci gaba da mu a wannan tattauna, za ku kai ƙarshe, ko kuma za mu kai ƙarshe domin jin Lagada kuma daga inda ya fito da kuma menene yanzu mun tambayi Lagada me yayi karo da shi wanda ya dada masa, ko kuma yayi karo da shi wanda ya faranta masa a yawace wacen da ke. Yanzu Lagada, bara mu je kuma me kai karo da shi kuma wanda shi ya
Zan gaya ma. Ai ban gaya ma abin da ya karo da shi ba. Ai na yi gamu.
To wani gamo kai?
Ina gaya ma. Na gama astaghfirullah, na gama gaya wa Allah. Na je gari, ashe akwai wanda fi bin malamai. Na je Birnin Kebbi, yan kallo suna ta maraba da ni. An sa ni a staff a wani room, staff room, an sa ni a room, an ban speaker, na ba mutane dariya. Mataimakin gwamna da waye, kowa ya zo ya raha. Amma yamma ta ni je gidan aka hana ni in yi dambe.
To me yasa?
Saboda wai ban kai ba. Ai shegu ne a filin. Kuma duk duniya sai da nishaɗi. To ni ina Allah godiya, akwai tukin da dole sai an neme ni. Ba gani ka neme ni yanzu ba. To ai lokaci na ne ai.
Gaskiya ne. Me yasa aka hana ka dambe to amma?
Ai ban kai ba.
Ah, kamar ya baka bayan kana yawo yawo ko ina kai dambe.
To ai ni ba shege bane ba ai. Ai filin na shegu ne ai.
Damben gasa ne?
Na ma kama dambe, na gaya maka, a cikin yan arewa ta mu wani ya ce mun ba zan ba.
To.
Ka sa akwai wanda suke sa yan dambe tsoro. Yaro in ya atim zai abu, sai ce kar kai kaza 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 kaza, alƙur'an ba kyau. Baka san nasibin da Allah ya sa mai mafarki ya bugewa ne, ko kuma ya gari ya waye, babu ya gaya babu ta ce Allah ya tsare. To kai waye zaka ce ba zai wa? To an mun akuya. Dan gidan bai wani ya zo, ba zan kama suna ba.
Kuma kana tunanin kila da kai damben nan a ranar zaka rage ta?
Wani irin kila? A room na sa dariya na samu 25,000. Ga masu kuɗi suna ba da dubu dubu. A gabana an juye rawan bagon Ebola 70,000. 100,000 an juye. Yau daga da ya samu 40,000. Amma kan bakin ciki yau ba zan yi ba. To bakin ciki ba abun yi ba ne, mu gyara. Kaga wannan carbin bindiga ta ne ba. Shi nake harbi yas.
Eh, Lagada.
Eh.
Me isa a wannan harka ta dambe baka hawa zara?
Wata zara? Ai ko Zainabu ba na hawa.
Baka hawa zara, me yasa?
Zara. Zara ai tashi hankali ce. Zara ai tashi hankali ne ai. To zara ai ba ta yi a dambe ai.
Me yasa to?
Na gaya ma, na fi so abin ƙaramin nama, ina duka ina hutawa. Babban nama duka na yake yi.
Lagada, a yanzu kana garin Maraban Nyanya, kuma akwai wanda ake ganin shi yake dan motsi a nan Maraba. Shi na watan na Aisha. Akwai dan banka da shi ranar Ladi. Ya wannan batu yake?
Malami na nake wa ai nake ga ai mun aiki Lahadin nan kawai kallon sa nake yi. Ba watan na ma watan na sani ne zai gane kuran sa ya gudu.
Allah.
Allah wallahi ka sani ai.
Eh, ka duro da mushi domin shi
Kallon sa kawai nake ai Lahadin farko. Yana kawo gari zan dafe shi.
Allah.
Allah, ta dukan cikin sa ma.
To yanzu ka ga malamin ka ko ba ga masa ba?
Ai shege ne wanda yaron fa na gaya ma. Wallahi sai an yi da gaske.
Wato sai an yi addu'a.
A sai an gaya Allah.
An ga ya buge bahagon yan sanda. Ya buge a watan dan banza. Ya buge wani, ya buge wani.
Kai mai lokaci in gaya ma, in ba gwanci da gudu sai ya buge shi. Saboda lokaci yake, Allah ya ara mai lokaci.
Allah.
Allah wallahi. Ai lokaci ko a kasuwa mutum yake, kawai ka bar shi kawai.
To yanzu dan banka da shi ranar Ladi ya ta kasance?
Na gaya wa Allah za ka gani.
Allah.
Allah ba zan gaya maka, zan ma ƙarya.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, Lagada kenan muke ci gaba tattauna da shi. Lagada.
Ali.
Ka gaya mun cewa ka yi farin ciki, ka yi a yawon ka, ka samu bakin ciki. Har yanzu ba ka gaya mun cewa wani irin kuma karo da karo kai da farin ciki ba a yawace wacen da kake yi.
A na kawai farin ciki mara.
Kamar me?
Din da ai dariya ake, ana nishaɗi. Shi ma saka mutum nishaɗi ai lada ne. Ne babban farin ciki. Kuma duk inda je ba a so na tafi. To amma dole sai na motsa din. Saboda ko ina jira na ake yi.
Gaskiya ne.
Amma lokaci ne. Amma ni ma ina ga an kusa fara mun jinga fa. Maybe a fara a
Ke wai duk tashin duk wannan abu naka ba a dinga da kai?
Ai ka ƙara tunan wani abu ma. Ai ba a ban jinga.
Allah.
Allah, kuma gari in zan je ba na sa a tura min kuɗin mota.
To da
Dan duk wanda ya ce maka tun da zuwa na gidan masa ya faɗa ne.
Sai dai kai takakkiya.
Kawai sai dai mutum ya ganna a gidansa duk nisan gari. Kawai sai dai in sufa gari, idan ka bani kuɗi na ruwanka ne, in ma baka bani ba ruwanka ne, kuma zan maka Allah ya isa ba, na yafe maka dan baka san zan zo ba. Na kai sa in na wuce mutum ba zai jawo shi.
Yanzu a wannan harka ta dambe da kake yi, kusan za mu iya cewa ka ɗau shekaru da dama kana ɗan buga harkar nan ta dambe, kuma ka yi bige-bige, kai ma an bubbuge ka. Bara mu fara da irin bige-bigen da kai. Wani irin bige-bige kai, ko kuma dai shiru ne?
A na yi buge-buge, amma ni bana riƙewa ai, saboda ina ɗan shan wahala.
Eh, baka riƙe?
Bana riƙe wanda na buge sosai gaskiya.
Eh, amma ka sumar?
Amma kuma idan dukan da aka mana zafi zan iya baka labarin sa. Dan hammanta an sa min wallahi.
Allah.
Allah wallahi.
To ba ni labarin manta.
Dan ban motan bara mun yi damba da wani dan sholi. Wannan waye shagon fatalwa. Mai kunnan na aka. Dan sholi ne baya jin duka. Na dake shi, na dake shi. Amma da ya mun duka ɗaya. Na rantsa Allah ne kasan kwano ya faɗi akan siminti. Har aka tashi, billahi la ilaha illa huwa. Kaina wani yawo yake yi.
Allah laga.
Allah wallahi. Aka tashi na bar wan jakata, wani na manta komai. Na bar jakata da kuma to ba riga tun daga gidan dambe har gate din ciyawa dan Litinin na farko. Kai Lagada, wani mutum ya ce, "Kai Lagada, ina riga ka?" Nace, "Kai, na manta kayan duka a ciki." Ita na gaya maka hannu bala'i ne.
Allah.
Wallahi Allah.
Amma da aka haɗa ku kayi ga dan dama damar sa ne?
Ai da na ga iya wata harara ma ina tare a buge yake. Ashe wai a haka yake. Wallahi ai haka yake, ya sha madara lokacin shi.
Eh, kai kana ganin ka ci banza.
Ina ganin ya ci banza. Na daki mutum na ga ya zare min ido. Na ƙara dukansa na gaya maka. Wah, kai wannan ba abu yake. Na tashi. Aka ce ai ba a tashi lokaci yayi. To wai ashe na ma samu point ban sani ba.
Lagada, ana zargin yan dambe da yawa wasu da harka ta shaye-shaye. Kai ka faɗa wannan harka ko kuma dai kai dai ka kauce? Da yake yan dambe ma ba kowa ba ne.
A ina shan shisha mana.
Ai na wa Allah ƙarya in na ɓoye ai. Amma da wanda danganta yanzu na ɗan kwan biyu saboda an hana sha. To ka san akwai abin da kana cikin yin sa aka ce an daƙile shi. To fa daƙile da aka mai can an hana oda, nan kuma akwai. To kaga nan in ya ƙare zaka tafi tsilla tsilla. In kuma ya kama ka, idan kana shan taba misali, sai koma shan wani abu. In kuma shi ma ya ƙare, to dai shaye-shaye dai in kaga an daina a Najeriya, to ba a ganin abubuwan. Amma inda ana gani sai an siya ko nawa ne.
Lagada, kusan ita wannan harka ta shaye-shaye ga dambe ba ta da wani alfanu. Ya kake gani, wani kira za ka wa 'yan dambe domin ka ga domin su ja hankalinsu su kauce ga shaye-shaye ne?
To dai yanzu gaskiya kira irin wannan majority ma baƙin jini ake yi.
To me yasa?
Saboda mutane yanzu ba a son gaskiya. Duk wanda ya kallon gani dai da shegen aski a kaina, sai a ce wannan ne ke gaya mutane gaskiya, jika jikansa fa. A'a, zuciya ake dubawa. Ba ga carbi ba, duniya kun ga carbi na fa. To amma yanayin mutane ni dai shaye-shaye dai da ake yi, na farko dai ga daga ko jiki ke karyawa mutum. Wani kuma ya saba da sai ya sha zai iya abu. To amma shi ya saba kansa. Da haka duk wanda ya kyamata dan shaye-shaye ma, kusan za mu iya cewa bai san me yake yi ba. Duk wanda bai mutu fa, ba a gama mai rayuwa ba. Duk kuma wanda yake shaye-shaye, wani ba yin kansa ba ne ba, wani abun aka saka shi na ibtila'i, ya ga babu hanyar da zai bi shi in bai bi wannan hanyar ba. To ƙoƙari ka ja shi ka dinga gaya mai Allah, maybe in kai sa'a ya daina, in da rabo akan shi ya daina. Da haka duk wanda yake shaye-shaye, ni yanzu abokina ne, dan uwana ne yake shaye-shaye, zan iya kira shi in gaya mai, shi ma ya san ba kyau. Kana cewa babu kyau, ai kai ba, shi ma ya san ba kyau. Ko ka kira shi dai, idan zuwa ya ce ka bashi kuɗi ya shaye-shaye, ba shi kuɗin, kakka hana shi. Kawai dai ka gaya mai da Allah ya daina. Wallahi Kamar nasiha cewa kawai ya daina.
Kamar nasiha.
Amma ga wasu suna ɗaukar yan shaye-shaye ai ba san me suke yi ba, wani ma ɗan iska ne. To akwai yan shaye-shayen da suka fi wanda baya sha ma lissafi. Ko a cikin malamai da na sani akwai wanda suke sun sha suke shiga aji, wani ma kuma akai ya sha yake observation. To kawai yanayin abubuwa rayuwa, mun samu rayuwa akan wani reshe ne yanzu wanda kawai malam sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ma iya shaye-shaye yake, wani baka san abin da yake aikatawa ba. To dai Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Ni dai gani, ni ma dai gani da shegen aski, Allah sai in daina.
Lagada, abu na ƙarshe. Kamar yadda muka ga muku 'yan kallo, Lagada muke tattauna da shi a wannan tattauna tamu. Menene wanda a wannan tattauna kake ganin ban tambaye ka ba? Akwai tambayar da na so in maka shine, ka samu ƙalubale da iyaye a lokacin da ka fara wannan dambe ko kuma baka samu ƙalubale ba?
Eh, gaskiya dai na samu ƙalubale. Ai duk wanda yake harkar dambe kaga yana lokaci, to ka tambaye shi, sai dan ɓoye maka zai yi. Kafin ya fara gida an ce ba a so. To amma ya muka
Kila in ka cire 'yan gado ko?
In ka cire yan gado, a tuna na gode, manyan arna kenan. In ka cire yan gado wanda suka gada abin a gida suna yi duk shekara, wasa ne na gargajiya dama. Duk wanda yana lokaci yake dambe, to farko gida da aka ce ya daina. To ni dai abun ya faru a kaina, nake observing kamar kowa ma in dai yana dambe kawai yana kan shi, har yanzu kuma wasu yana bin su. Ka san rashin yadda iyaye a abu yana kawo matsala. Wani za ka ga kwaɗe shi ake yi, ya kwaɗe shi ake yi. To gida ba a so yayi. Ni dai abu na farko dai, ba mu lokacin tana Saudiya, in muna waya da ita sai yara su dinga yawan mata waya, a turo min kaza, a turo min kaza. To da na fara dambe dai sai nake dan samun kuɗi. In muka yi waya da ita sai ta ce yaran su dinga gaya mata, ai Ibrahim ya mana kaza, ya mana kaza. Can kuma tana tunani, to aikin me yake wannan? Kawai dai wata rana sai nake gaya mata, ni fa wannan abin da kika hana ni fa da shi nake samun musu abubuwa. To haka aka yi ta gano, a wannan ai kuma ai taimaka mun yake yi. Kawai sai dai take cewa ma dai kawai in je dai Allah ya tsare in ci gaba da yi. Kai ta kai ta kawo zan gidan ban kira zan ce to fa ki tafi daga ban ɗakin Allah ki ga wa Ubangiji cewa Lagada ba zai dambe. Wai wai Lagada? Nace ni ne Lagada mana. Wai sunan kai
Wai ta wasan sunan Lagada ba?
Ta ana ce mun Lagada, amma ta ga ai randomly kawai Lagadan nake ce mata. Sai take cewa to shi to in kika ga sai Ibrahim zai dambe, tunda ya san zan yi dama, shi yake ba da iko a yi. Har take ta kawo kawai ta ce ma kawai na je na yi. To shine abin fa kawai na gama abin da nake ya shigo layin da jama'a ma suke ƙauna. Da abin da nake sai in ga na yi daidai. Kaga abin da nake ai ba a yi a dambe. A idan ba a fita da gudu, ai ka kai rago. To amma zan yi kuma sai burge mutane, sai abin da ya riski zamani. Zaka idan na yi abu ya yi daidai da zamanin da ake so a yi saboda nishaɗi. To duk abin da kake, in dai uwarka ta ce Allah ya tsare, matsalar ɗaya masu amfani da wata dama ta iyaye da uba. In babanka ya ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, to wai idan ka fito titi kaga wani tsohon sai ka rena shi. A haba, ƙarya ne.
Addu'a iyaye daban, haƙin wannan tsohon daban. Kana barin wajen zaka samu matsala sakamakon ka zalunce shi. Ko ƙaramin yaro ka zalunta, to addu'a iyaye ma ba ta aiki wallahi inda zaka zalunci ƙananan yara. Can ɓangaren ka da su daban, ɓangaren wa'annan daban.
Lagada, bara in taɓo wani waje inda yake mun ƙaiƙayi. Lagada, ana transfer a dambe yanzu. Zaka ga daga kudu wasu su koma Gurmaɗa, daga Gurmaɗa wasu su koma kudu, daga kudu wasu su koma arewa. Wasu kuma ana sayan su. Bara mu fara da Dogon Shamsu, wato Dogon Aleka kenan da ya koma Dogon Shamsu, ya koma arewa. Daga baya aka samu Shaƙen Mai Takwasara, daga baya aka samu Shaƙen Mai Takwasara, shi kuma ya koma Garkuwan Dunan bata je mu ba, ya koma kudu, shi sayan sa akai. Daga nan aka samu Bahagon Mai Bulala wanda yake buga Gurmaɗa, ya koma Garkuwan Dutse, inda shi ma aka sai shi ya koma kudu. Dan Hausa yana arewa, shi ma ya koma arewa, yana kudu ka ya koma arewa, Dan Hausa. Daga nan ga Shagon Gawuna, shi ma yana kudu ya koma arewa.
Arewa.
To Lagada.
Sai Makware.
Waye Makware?
Wannan makawan da nake ce maka.
Shi kuma ina ya koma?
Ya koma kudu shi ma.
Shi ma ya koma kudu?
Eh, ga gaya masu ba makaho ba ne, munafiki ne.
To misali, bara mu je waɗannan batutuwa. Ya kake ganin irin wannan transfer a harkar dambe? Ci gaba ne aka samu ko kuma ci baya ne?
To dai abin da za mu ce dai ci gaba ne, amma kuma mara amfani.
To me isa ka ce mara amfani?
Ba certificate, ba testimonial. Saboda ai abin ba a yi shi akan tsari ba.
Ai da zaka shiga ma ba a baka testimony ba, a baka certificate ba da zaka shiga harkar damba. Dan haka da zaka fita ko ka canja wani, ai bai kamata a baka certificate ko testimonial ba.
Lafiyar ka ce certificate, mai gidanka ne testimonial. Masu fita da yawan su, mai gidansu, masu gidajen su suke kyauta musu, ba sa sani suke fita, suna amfani da fushin da abin da aka musu. Fitar ba laifi ba ne ba, amma ya kamata ka je ka nemi umarnin iyayen gidanka wanda suke zuwa kasuwa su kashe kuɗi, su je su yi wahala, su zo su liƙa ma kuɗi. Amma kwatsam ina tare da kai wajen shekara 6, ina kyauta ma, ni ne cinka, ni ne shanka, ga 'ya'yana can a gida na ba su, maybe wani lokacin ma bana ba su nake baka. Waye gari kana jiga ka koma Kaduna, ko ka je gida a can ma, ka yi foundation, ka yi gini, ba gayan ba kuma. A halin sirri na bana ɓoye ma. Ai ba kai mutum ba.
Haka ne. Kana ganin wani abu ba ci gaba ne?
Ci gaba ne na gaya maka, amma ba certificate, ba testimonial. Mai gidanka shine testimonial ɗinka, zuciyarka ce certificate ɗinka. Saboda ai ba gayan ba.
Ai Wasu za ga kuɗi ake ba su suna koma. Misali yanzu bara mu je Garkuwan Dutse, ₦300,000 aka bashi, maybe kuma da yana Gurma ba zai samu wannan 300,000 ba. Ya kai ganin da ya koma kudu, kana ganin ba kuma kaga su Gurma da akwai yan damba da yawa, kudun kuma ana ganin kamar ta yi ƙasa, babu yan dambe. Koma wasa kuɗin ana ganin kamar ƙara ɗaga kuɗin ne. Kana ganin wannan haka ɗin ba zai zama sa ya zama hujja a gare shi ba?
A hujja ce mana, ai kudu ba yan dan ba gaskiya. Ni ma da na kai shege, ai da na je an siye ni.
A kuɗin?
To ni ya gudu matsa ne, kuma ni ba kudu ne, kuma ni ba are ne.
Eh, to aka ka zama haka gaba ɗaya kai kaɗai?
Dole ni na kowa ne mana. To ai abin da yake faruwa.
Yanzu kai Lagada an san ka dogon mola mola, ko an san ka tun da ka taso dan ba arewa kake buga dambe. Yanzu sai aka ce maka ga ₦200,000 zuwa 300,000 ka koma kudu ko ka koma Gurmaɗa. Lagada, za ka koma ko kuma dai kana nan kana kishin arewanka?
Zan saka wa kaina wasu dokoki ne na anshi kuɗin. Na farko, ba zan ci kuɗin ba, amma zan ga wanda ya siye ni. Kudu ka ce ko ina?
Eh, ko kudu ko Gurmaɗa.
Idan Gurmaɗa ne suka bani kuɗin, zan gaya musu na dawo Gurmaɗa, amma ba zan ci kuɗin bai riƙe a hannunsa. A kira mun kwaca-kwacan Gurmaɗa da na arewa, da na Gurmaɗa da arewa da kuɗin, a bani kwaca-kwacen su da shugabannin eriyoyin gabaki ɗaya. Zan yi sati biyu biyu a ko ina, saboda ko ina ne suka siye ni. In dai ka siye ni kai kai kaɗai, ba zan ma wasa ba, dai mu kowa wasa.
Ah, to me yasa ka zama bayan ga wanda suka baka kuɗi?
Saboda ra'ayina aka yake mana.
A'a. Yanzu kana ganin kana kalubalanta kenan wanda suka koma wanda
Duk wanda ya koma daga arewa koma kudu, ko da Gurmaɗa ya koma wani waje, ba na challenge ɗinsa. Ya yi daidai. In dai baka da right, ba kai mutum ba.
Lagada, bara mu karkare wannan fira ya ganin cewa lokaci yana hararan mu. Lagada, kana garin Maraban Nyanya.
Ya tukuni.
Kuma ina jin ka Lagada, ila baka karkare ba ko?
Ai ban gama ba.
To.
Duk wanda ya koma kudu da Gurmaɗa da arewa, ni ina ƙara gaya musu, duk wanda ya koma right ɗinsa ne, amma mu dinga umarnin Mu dinga bin dokokin abun. Duk mai gidanka da ya kyauta ma, in za ka ba waje, ka je ka shawarce shi. Kar ka amfani da wai damar da wai fushin zuciyarka ka koma kudu ko koma Gurmaɗa. Ra'ayinka ne, waye sai hana ka? Ba a san ka shigo ba, ba a san ka fita ba. Ƙarya ne, ba a san ka shigo ba, amma in zai ba kana ansa, ya kamata ka je ka nemi haƙƙi. Shi ma haƙƙi yake da shi a kanka na ka shiga zuciyar shi. To ka je ka tambaye shi, mai gida, wallahi kaza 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 kaza. Idan bai ɗauko hukunci ba, ƙara samun wani. Umarci, je ka umarni abokananka da su waye, yi musu magana. Idan bai ba, faɗa inda kake so. Duk wanda ya kira ka, sai ga mai hujjar abu. To da yawa sun koma babu hujja ne ai. Ai da yawa sun koma babu hujja. Amma in dai da hujja ka koma, ba wani abu ba ne ba.
Lagada, lokaci na hararan mu kamar yadda muka gaya maka. Eh, ranar Ladin nan, banda Autan na Aisha, wa kake harara kuma a dambe?
To an kai
Yan dambe na barjak.
To ai na gaya ma.
Waye zaka sa a cikin sawun target ɗinka wanda zaka sa malaminka da yake kanan nan ya maka addu'a?
Ya batan karen bebe rashin kira ne. A gane mai gani?
A sai ka fassara yan kallo.
Batan karen bebe rashin kira.
To.
Autan na Aisha an kira shi, Allah ya kira shi. Allah ya haska shi. To da ya ware ya fita ya bar gidan, ai ba zai ji kira ba, saboda wanda zai kira shi ba shi da baki. An kai karen bebe ya bata, ba shi da bakin da zai kira shi.
To ai wannan abu ne, magana ce ka ba da a dunkule.
A'a.
Mata ne ba za su gane.
To shi Autan na Aisha, tsayawar da ya a gidan shine Allah ya kawo shi ga wannan lokacin.
Eh. A to kin na fahimce ka kenan, kana so ka ce min yan damben suka zo daga sun zo su tafi kamar bacewar basira ne, kan sun zo yan damben su tafi bacewar basira ne?
To yanzu ai wani inda duk ba su an kare da abin da ake yi ba ai. Dan in na zauna a gida, makaɗa suna taimaka mai da mai gidan. Saboda yanzu zaman ta canja. Kowane mai gida a Najeriya, in dai kana da gidan dambe, Allah Allah kake ka aje dan tashi a gidanka. Gidan Kano, mu dawo Kano. Kano akwai Ramadan. Katsina Autan Basir ne, ya gudu baya gidan. Maraba akwai Autan na Aisha. Ali Zuma yana da Zazu. Mu koma Lagos, Aminu Goyi iya da Silaka. Ka ga Katsina ba za a je yanzu? Babu. Sai dai in ka ga dan tashi a gidan zuwa ya wuce.
Haka ne.
Allah sai ya sa akwai masu ra'ayin kallon dabba a garin, ko da dan tashi ko ba dan tashi, suna shigowa. To amma dukkan wannan dubara ta farko da suka fara yi kenan yanzu. To yan nan rashin haƙuri ne yake sa mutum ya je gida kawai ya ware. Sai ka fara magana da uban gidanka, wani ya kawo maka magani, wani ya kawo maka wannan. To wai amma wanda yake ba kuɗi shi kake kyauta, ba wanda yake baka magani ba.
Lagada, na ga ka zama zagi na Sarki Alƙanin Bello.
Ai ya yake to yanzu zagi? Na sauka ai, na sauka ai.
A me yasa ka sauka?
Na sauka mana.
Sarki ne fa.
Duk duniyan ba iya san mai kyautata mai ba.
A'a, mutane ba su fahimci me ke nufi.
Ai ba su gane ba, zan gaya musu.
To.
Farko dai fadar sarki akwai fadawa. Cikin fada kuma kowa da irin zuciyar shi. Wani mugu ne, wani kuma ya san me yake yi. To ni ne zajin kuma ni ne ba fada. To amma bana jin komai.
A shiru kake ji ke
Shiru nake ji mana. To sarki in ya samu alheri baya ma. Ko kuma a ce ko kuma
Wasu kuma suna ganin kamar yana baka a dunkule fa.
Yana ba a dungule?
Eh mana. Dunkuli ba?
Yana ban kuɗi mana. Yana kyautata mun. Amma baya kaiwa. Ai ba wai ban kuɗi ba ne kyautatawa. Duk wanda kake aikin dan ba a wannan harkar, in dai bai taimaka maka da magani ba, yana ba kuɗi yau da gobe shirme ne. Wanda tana a ce wanda kake kasan sama shine shugabanka, yana kyau a ce ya baka magani ko da ya yake. Za ka kare jikinka. Wannan namun da kake ba zai tambaye ka a gaba ba. In dai baka shan magani, duk dukan da aka ma sai ka girma dan baro ba ka dawo kama laushi.
Allah.
Allah wallahi.
To daga nan sai aka kako masu gin Ramadan kuma. Me faru?
Normal duka dama sarakunan a lokaci ɗin ni na sa rawani na kaina fa.
Eh, ba wanda aka.
Ba wani wanda ya naɗa ni, naɗa kaina. Na je wajen musu ba Kano, na ci uban rawani da alkyabba. Ta baban mu na ɗauko wani ci rawani. Na naɗa kaina. Ni na naɗa kaina.
To yanzu kana zagin Ramadan ne ko kuma kana zagin sarkin?
Da Ali Kanin Bellon da Ramadan gaba ɗaya ni zagin su ne, amma Ali Kanin Bello ba ya kyauta min saboda ba mu baya ban magani wanda ake dan bai a taimaka a saka a yi amfani da shi a samu wani abu.
Ramadan yana baka?
Ramadan duk wani abu da kyautawa shi ma yana mun daidai gwargwado, amma shi ma akwai abin da baya mun.
Eh. Shi kuma me wanda baya maka?
Sai mun zauna, sirri ne.
To masu kallo, Lagada kenan muke tattaunawa da shi, ko in ce mun kawo ƙarshen wannan tattaunawa daga Lagada a wannan fil. Lagada, akwai abin da muka manta. Ka ce ka canja layi, da kuma mun san duk fira kana faɗan layin waya. Wani layi ka canja domin yan kallo su lalube ka a wannan layin waya?
Wallahi ni yunwa nake ji ma yanzu, na gaji wallahi.
To wani layi ka canja?
Layi na an ɗauke wayar, aka tattauna layin.
Wai dole Lagada so ake lalace. Aka ɗauki waya ta aka tattauna mun layi na. Wallahi Allah.
To yanzu ba ka canja ba?
Na cin alkaɗi na aka yayyanka shi. Wai kan ne je ne wai welcome back. To yanzu cikin ikon Allah na sake national ID card ɗin. Ya dawo. Na sake layi. Na samu waya.
To yanzu me layin, wani layi za ka gaya? Me sunan
Lambar waya ta ni Lagada 080 33 1 5 92 90.
Ƙara maimaita.
080 33 15 92 90.
Shine lambar ka da za a larabe ka yanzu in an tashi?
Wannan ce lambar Lagada. Inda wani ɗaga maye ne, kar ku ɗaga, kar ku kira, kar ku magana, wallahi ina da mayu a jikina.
To masu kallo, Lagada kenan muke tattauna da shi, muka kawo wannan ƙarshen tattauna da shi. Idan lokaci ya sake ba mu dama ba wannan ba, za mu ƙara laliban Lagada ɗan tashe a wannan fili namu na mu tattauna. Lagada, wani sallama za ka yi wa masu kallo?
Ai ga ce ta ni ma na kai shege kenan. Wala uban Allah dai tsare. To abin da zan ga 'yan kallo dai, ina kuwa fatan alkhairi. Duk kuma wanda na ɓata rai a wannan maganar, da Allah ya yi haƙuri, inda gyara ka kira ni a wannan lamba, ka kira ni zan gyara. Amma kaka zage ni fa. Ba zagi, ba cin mutunci. Saboda ba a koyan ba ko ka zage na ya.